الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godiya Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana sake haɗuwa domin ci gaba da karatun wannan littafi na Sharh Usul Thalatha, wanda harshakin malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa, tare da samun sharhin babban malami al'allama a Sheikh Abdulaziz bin Baz wanda ya sharhinsa. Yau cikin yardar Allah za mu tashi kan darasi na 23. Idan ko ba a manta ba, muna cikin bayani ko kuma sharhin da malam yake mana akan batun da malam ya yi akan tsayuwa akan aƙidar Annabi Ibrahim, wato millata Ibrahim, wato ita ce ta bauta wa Allah shi kaɗai da tsarkake shi da kuma yi wa kowane addini ta waye in dai ba addinin musulunci ba, da faɗin kuma ko hujja da ta zo cikin faɗin Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cewa mutum da aljan Allah bai halicce su ba sai don su bauta wa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaɗai ta Allah ake so, bauta masa ake buƙatar ai. To a shafi na 20 idan muka zo can wajejen tsakiya, mun kwana kan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane cewa ku bauta wa Ubangijinku, a suratul Baqara kenan. To mala ya ce hazihi ibada, ita wannan ibada da ake magana, hiya allati khalaqa laha an-nas, wato aka halicci mutane dan ita. Khalaqa laha thaqalan, aka kuma aka halicci wato mutum da aljan, su ne thaqalan, mutum da aljan da akan su aka halicce su. Wa hiya tauhidullah, wannan batun da ake dai na bauta wa Ubangiji ko tauhidi, to shine ta Ubangiji, ta Allah, wa ta'atu awamirihi, da kuma yin wato biyayya akan umarnin Allah. In ya ce ayi ayi, wannan ka kaɗaita shi. Amma ya ce ayi, kace ba za ka yi ba, an baka umarni ka yi tawaye, to kun ga ba kaɗaita Ubangiji ba, ba ka kan tauhidi ba. Sannan wajtinabu nawahihi, da kuma nisantar hanin da Allah yi. Duk abin da Allah ya ce ka bari in kana son zaman lafiya, kuma ka tsaya gaban Ubangijin ran alkiyama lami lafiya, ku rabu da Allah lafiya, ka samu wannan shirin da Allah ya wa muminai da samun tagomashi da samun rahamarsa da samun gidan aljanna, in an shiga za a dawwama babu fitowa, to lallai sai ka tsaya wa tauhidi, ka guji abin da Allah ya ce a bari. Ba a zina haramun ka ce ka bari, luwaɗi ka bari, caca ka bari, kayan maye ka bari, ƙarya ka bari, ha'inci ka bari, cin amana ka bari, yaudara babu, sata duk, fashi, kidnapping, yahoo yahoo, duk waɗannan abubuwan hani ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, to ka hannu. To qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ai Allah bai halarci mutum da aljan ba sai domin su bauta wa Allah dan. To wannan ya ce kwakwarar hujja ko nassin da ya tabbatar da bautan nan za ta zamanto na thaqalan, wato mutum da aljan. Mutum da aljan wannan ibadar tasu ce. To don haka akan ta muke. Fafir abin da ya kawo duniya bautar Allah. Na faɗa mana za ka ci ka sha ka yi rayuwa, ka ci mai daɗi in ka samu. Amma a ce za a bauta Allah kuma kai ka ce kai baka tare da wannan ibadar, to wannan kuma kaga ka ɗauko rigima, kuma ka ɗauko kanka fitina.
Saboda zai zama na cewar da wai waƙar ɗana ce, ka dai zaka duniya kamar baka zo ba. Amma ɓangaren bauta Allah ba ɓangaren shi can magana dai batun da shi akan damban shago yayi. To amma muka ɗauki wannan gaɓar, ka dai zaka duniya kamar baka zo ba. To aka kawo ka dan ka bauta Allah, da ka zo sai ka ƙi ka bauta wa Allah. To yanzu kaga me amfanin zuwan kenan? Kun ga kusan zuwan bai maka amfani ba. Allah sauka. Da haka mu dage mu tsaya mu ga mun bautar, mun yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake buƙata da abin da Allah yake so. Wannan shine zaman mu lafiya, kuma shine zai kawo mana kwanciyar hankali a rayuwa. Haka kuma idan muka shiga kabari za mu kwanta lafiya. In Allah ya datse wa alkiyama za mu yi ta lami lafiya. Kuma sannan wannan alherin da Allah ya shirya na kyakkyawan sakamako, to muna cikin Allah ya da mu ne wa junanmu madalla, tsakaninmu da mala'iku su ne mana madalla, wa ni'ma ajrul amilin, ce madalla da sakamakon waɗanda suka yi aiki. To kun ji inda zancen ma aiki, sai kai aiki. Allazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani sannan suka haɗa da mai aiki na gari. Tunda aikin ma akwai aikin baban giwa, aikin banza, aikin da bai da wani amfani. Duk waɗancan laifukan da muka faɗa ɗin su ma aikin ne, amma me aikin banza ne. Yaudara, ƙarya, cin amana, sata, kidnapping da sauransu. Allah sauwaƙe. An ce suna ta shigowa Kano ma. A ji shekaran jiya an ce an kama wasu nan kwana ɗan gora. Na'am? Yawa sun mutu ko? Ta shi kenan. Suna son su zo su gallabi Kano kamar yadda suka gallabi Katsina da su Zamfara, Naija, sauran wurare. To kuma Allah ya da nan ba a samu sa'a ba. Nan ai muna ta addu'a ko? Mun ce kuma a yawaita sadaka. Kuma muna da masu arzikin, kuma masu sadakar suna yi, manya da ƙanana, ana kulawa. Kawai sai dai a ƙara ƙaimi. Kana da dukiya, kana ɗan siyasa, ka samu kuɗi, to babu shasha za ka yi ba, ba kuma wasu za ka burge ba, ba 'yan mata za ka je ka dinga bawa GLK su zo su dinga haskawa cikin social media ba, ko kuma ana saya musu manya-manyan wayoyi iPhone 16 wace ce, yarinya ta zo tana nunawa ga wani ƙato ya saya mata. To ke wararriya ce ko kuke daban ce? Ga marayunmu a zube suna buƙatar taimake su, ga marasa rauni suna nan suna buƙatar taimake su, ga mutane daban-daban da muke ta faɗa. Karatun yana nuna mana tausayin bayan Allah. To ko ta ina kuke tausayawa ɗin? Ka tafi ka je ka yi ta hidimar banza mara amfani, wannan ba zai kare ka da wani abu ba. Ba ce ka kai alkhairi ba, kai alheri. Amma yanzu misali idan ka ɗauki wayar miliyan 3 da za a sayi wa mace guda ɗaya, ta zo tana fafa tana ɗagawa. Allah na tuba, yanzu ka zo ka samu magidanta mutum 20 ka ba su naira 50,000 50,000. Da Allah me muke tsammani? Wanda duk wanda ka ba 50,000 ɗin nan fa, waɗanda suke ƙarƙashinsa suna nan, kuma akwai wanda wallahi shi jarin da yake nema iya ta 50,000 ɗin ce. A wannan marar da muke rena muke kallo sai masa. Yanzu ya ɗauki ɗan bakar goronsa ko da 50,000 ya zagaya, Allah ya sa masa albarka. Yaya zai samu riba ko ba zai samu ba? To kun gani, ka taimaka masa, ka kafa shi, ka tsayar da shi sosai. Daga nan kuma sai inda Allah ya zai tsaya. Don zai miƙe, watakila zai samu arziki da ban mamaki. Da ma waccan ta burga ce, ya kai ta Dubai, ya sai mata gida, ya sai wane ne, kuma ƙarshen ba sa ba, kawai shaidan ne kawai zai zo ya shige su. Allah ya sauwaƙe. Asara. Kuma ka je lahira sai Allah ya tambaye ka, a ina ka samu kuɗin kuma ina ka shi? Min aina iktasaba wa fima anfaqa. Inda ka samu, inda cuwa-cuwa ne an sani. Idan kasuwa aka shiga, riba aka ci aka samu, a wani aka yi wa aiki, a wani ne baka kyauta, wannan duk sai an yi tambaya. Sannan wajen kisan kuma yaya? Ɗabi'un banza aka bi da su, maroƙa aka bawa, ‘ya'yan bariki ko ƙadangaren bariki da ake cewa, ko ‘yan kwalta, su ka tattara ka je ka bawa, to sai kai bayani. Allah ya tsare mana imaninmu. Don haka mu lallaba, amma mu yi alkhairi sosai kuma mu ci gaba da irin waɗannan ayyukan na taimakon bayan Allah. Wallahi garin zai zauna lafiya, ba wani wanda ya sai zo ya keta mu. Duk wanda yake tunanin mugun nufi ya zo, To yana ma zuwa shi da kansa zai karye, ko ma ya ga garin bai dace da shi ba. Sai ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, dole sai ya fita. Ai idan ana alkhairi kuma ana karanta waɗannan abubuwa, zikirori na Ubangiji, karatun Alkur'ani, sallah tana ci gaba da tsayuwa yadda ya kamata, masu arziki kuna abin da ake so ɗin nan, wallahi malam zai wahala shaiɗan ya samu inda zai zo ya baje kolinsa. A nan ba zai iya ba, ba zai iya ba, ko kusa ko alama. Kuma mayan wata suna nan. Alhamdulillah, kun ga yaran nan da muka yi ta magana da sauran al'umma da aka yi ta magana a sake su, a sake su, an sako su. To da aka sake su, kun ga in muka kalli rayuwar fa da al'umma take ciki, ko kuma ka kalle su, ka kalli ina waɗanda su kuma suke tsare, wanda su kuma ba irin wannan suka yi ba, to ashe kenan aka tsare wahala ake sha? Irin abin da yake faruwa kenan. Tausayin nan fa dole ne fa. Tauhidi, ku kaɗaita Allah, Allah yana kallon ku kuma zai tambaye ku. To yanzu mutane da yawa kenan ana iya samun wasu ma irin halin da suke ciki kenan, mutum ya ta ramewa, ya ta ramewa, ya tsiyace, ya lalace. To kuma yanda fa suka fito ɗin nan fa, wallahi ko wanda ba tsaron yake ba, a gida yake, amma fa shi ma fa a raman yake, yana cikin wahala. Shi yasa aka ce gwamnati ta yi me? Ta sassauta, ta sassauta. A shugaban ƙasa yana yi wa al'umma godiya, ce 'yan Najeriya kuna da haƙuri. Muna da haƙuri kan tabbas, amma fa muna cewa Allah ba a kyauta mana ba, kuma shi ma Allah ya san ba a kyauta mana ba. Ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta, saboda mutane suna ta Allah ya isa. Wutan nan yanzu irin cutuwar da ake samu a rashin ta, nawa suka rasa aikin yi. Yanzu ana maganar biyan diyya ko? Su an samu lauyoyi ne da aka ce wanda suke tattara bayanai, duk wanda ya sanya wata hasara saboda haka ya kai musu. Kun ga batu ne na maganar za a je a shiga kotu. To ita yanzu gwamnatin har ma sai ta jira yanzu an tafi kotu. Ai abin da ya kamata yanzu 'ya'yanki ne suka samu matsala suka karye, maimakon yanzu a'a wasu daga ciki waɗanda yanzu kwakwalwarsu ta sauya sun rasa aikin yi su ce bari su tafi daji su ma su je su haɗu da maɓarnata, to ku tare su. Dajin ma kuɗin mu kuke ta kashewa saboda a samu kwanciyar hankali, to ku yi amfani da wannan kuɗin yanzu shikenan, duk ku ba su ɗan abin da za su tsaya su tsaya da ƙafafunsu. Duk wanda ya wata asara saboda haka ku taimake shi. To haka ake so, sai ku zama masu tausayi kuma sai ku hana ɓarnar ta ci gaba. Wannan kuma harkar wutar gara ku tsaya ku yi da gaske, ya zama na cewar a magance, a tsaye da wutan nan ta tsaya. Amma abin haushi da baƙin ciki, yau a ce an gyara kuma an kashe biliyoyin kuɗi. In gaske ne yanzu ana cewa waccan faɗuwar da ta yi da muka yi kusan sama da sati ba wuta, an kashe biliyan 29. Me aka yi? Sabuwar wuta aka sa mana ko kuma menene? To in ya tabbata haka ɗin ne, to kun ga wannan wace irin asara ce. Kuma kwana kaɗan kuma an zo kuma wutar ta ki tsayawa. Mutane wajen ruwan da za su yi amfani da shi ana ta shan wahala, ga tsada, ga wahalar samu. To haka sauran abubuwa na amfani, kamfanoni ƙanana da suke ta rurrufewa, ga bala'in haraji da kuke ta magana. Kullum sai a ta ƙara mutane wahala, kuma ana cewa tattalin arziki so ake a farfaɗo da shi. Mutane na talaucewa kuna cewa kuna farfaɗowa, ai ba farfaɗowa yanzu a gani. Kuma ai ta tsorata mutane ana cewa shekara kaza, shekara 3, shekara 4, shekara menene ake ta ƙoƙari sannan za a dawo kan gwadabe. Yaushe? Kuma ba a mulki da yunwata mutane, ta sa mutane suna ta jin yunwa, ba daidai ba ne. Kamata ya kowa yanzu ya ci ya ƙoshi, sauran abubuwan da za a yi saboda haka shi kenan a yi. Amma ina amfanin baɗi bare? Ba kyau, ba kyau. Muna ta gaya mutane sauran al'umma kowa ya zauna lafiya. Aka tashi wata fitina to kar a yi. Wasu waɗannan yaran da suka fito kun ga gobe kar a yi. In ka ga ana ba daidai ba ka gudu. Duk da na ga wani yaro ya rubutu ya ce shi wallahi da ya san haka za a yi da bai gudu ba. Da yake wai ya ga wai ya ce sun ci kaza sun hau jirgin sama za a ba su kuɗi. Ba alheri ba ne, alheri ba ne. Nan gaba kuka ga abin gudu ku gudu, kuka ga abin tsoro to iyaye ku daina barin yaran ku fito, kowa sai ku ja masa kunne kar da a fita, kar a je ko ina, saboda haka kowa ya zauna. To wannan shine daidai tsakani da Allah.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kyauta. To shi ne mala yake faɗa, wa ma khalaqtul janna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljan ce ban halicce su ba sai domin su bauta mun. Ce ya ni manufa yuwahhiduni, su kaɗaita ni fil ibada, a cikin bauta, wa yaqsuni biha, kuma su keɓance ni da ita, bi fi'l awamir, da aikata umarni, wa tarkun nawahi, da kuma barin hani, ila ghairi zalik min al ayat, da kuma wani haka na daga ayoyi. Wa azamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Mafi girman abin da Allah ya umarni da shi shine kaɗaita shin nan. Kada a yi wasa da wannan fa. Tauhidin nan mafi girman abin da Allah yake so, to kawai ka tsaya Allah za ka bautawa, banda kwane-kwane. Duk da dai na ji an ce wani boka shi ma yanzu ya koma gona ba ciniki. To sun ce ta kwaɓe masa shi ma. Yanzu mutumin da bai koshi ba yanzu yaushe za ka je ka ce wani kulumboto ko kuma a kaɗa wani a ce ya bar gari. In ya bar garin yanzu kuɗinsa naka ne, ko in ya tafi saboda haka yanzu samunsa sai ya dawo naka? Ai babu ko? To boka ma yanzu an ce ya gane. Kuma su suke kaɗar da mutane. Ai ta ma duba duba a ce an gano kuma ba a ga komai ba. An gano ƙarya, kamar yadda wancan ya ce ya duba ya gano rago ko ya ga ƙaho. Ƙaho ya gani, ita kuma matar dama. Ai kun ga ya ce mata ya san komai. Ba sai ta faɗa ba, ba sai kin faɗa ba, saboda haka ai kaza kaza ne. Ta ce ba shi ba ne, za a mata kishiya ba shi ba ne. Tana son a danna kan mijinta ba shi ba ne. Ce to menene? Ta ce ragonta ne ya ɓata, ya ce gaskiya nake ta ganin ƙaho na bayyana. To, da duk zancen kama kama ne, Allah ya kama kama ne. Amma mutum yana da damuwa, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, Allah gani, Allah yana da damuwa. Ga zikirori nan birjik da manzon Allah ya nuna mana. Yanzu ku duba Auf bin Malik, wanda ɗansa ɗin na aka yi garkuwa da shi, mushrikai suka tafi da shi suka ɗaure shi. Ku duba ku gani, ga talaucin gidansa, ga matarsa, ga ita kaɗai, ko matar ta hana ya zauna lafiya saboda ɗan wannan ƙwaya ɗaya ne. Ya je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ka je ka yi ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Kai ka zauna kana wasa da la haula. Kai ta la haula wala quwwata illa billah. Ya zo ya ci gaba da yi, ku duba ku ga irin abin da Allah ya masa. Sai ga ɗan nan ya kuɓuto. Sun sha giya, sun yi tatil, suna tambelan, sun je sun kwakwanta, don haka ya sulale. Allah ya kunce shi. Sannan kuma ya koro dabbobinsu kimanin wajen 4,000 ya taho da su. Kawai baban yana zaune a gida, ɗansa ya dawo gida. La haula ta yi aiki? To me yasa mu ba za mu yi ba? Duk tsananin nan mu rufa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ta inda za mu yi ta ganin mafitar, wallahi yanda kuka ga Auf bin Malik Allah ya fitar da shi, to haka mu Allah zai fitar da mu. Da ya zo ya duba ya ga waɗannan dabbobin, ai kun ga bai taɓa ba, bai ce shigo da su ba ji. Kamar yadda in an ce zanga-zanga saboda haka wani ya ɗauko firi ya ce shigo min da shi cikin gida. Kai baban ya za ka ce a shigo maka da shi, ko uwa ta ce shigo mana da shi nan, ajiye a nan, ajiye a nan. Ai su ma ɓarayi ne. To ko kuma ba? Kuma menene? Kuma ɓarayin ne ko? Ba kyau. Kowa ya tsaya ya bi Allah da gaskiya. Gani? Sai ce sai ya je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya je ya tambayi manzon Allah. Kuma ayar Allah ta sauka. Wannan abin arziki ne ya zo ta inda ba su yi tsammani ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa masa mafita. To mu tare mu ji tsoron Allah, Allah zai ba mu mafita. Yanzu waɗannan abubuwan da kullum muke faɗa ya gwada, wallahi kun ga maganar gyara, ba wani maganar gyara. Yanzu a ce ka yi haƙuri nan da shekara 2, ka yi haƙuri a wannan halin da ake ciki nan da shekara 3. Can ita bankin duniya ta ce nan da shekara 18 zuwa 20 za ku fita. To dan Allah yanzu har kai sai ma an gaya maka nemi Allah. Har sai an gaya maka mafitar ka kawai tana wajen Allah, ka nemi Allah ya fitar da kai. In dai waɗannan kake jira su fitar da kai, wallahi ba su fitar da kai ba. Kullum danna maza su yi cikin wahala. Ina sauƙi a cikin abubuwan da suke ta samu ne? Ba wata alama na maganar sauƙi. Su ba san duk ana wannan kukan ba. Su dai tun da dai a'a an daddanna mutane an ce da Allah ku ji tsoron Allah ku yi haƙuri, banda fitina, banda kaza, banda kaza, shikenan. To amma kun ɗauka wannan shirin da muka yi shiru ne? A'a, Ai muna nan kuma muna ta addu'a. Muka sa goshin ma ƙasa muna cewa Allah ga su, kai mana maganin su, Allah ka ƙwace mu, Allah ka san yadda za ka yi da su ɗin. Su abin da suke hari Allah ya kai musu sake yin zaɓe, sake cin zaɓe. Allah mu kuma muke cewa kar ka ba su zaɓe, ka hana su. Shikenan. Wanda ya da kyau Allah ka da shi, wanda yake tausayin bayan ka ka da shi, wanda yake da kyakkyawar zuciya ka ba shi. Amma wanda mugun nufi ne da shi kawai ya zo a ta gallaza wa mutane, talaka yana wayo Allah, ba ilimi, ba noma, ba abinci, ba ba ba, ballantana uwa uba tsaro, rayukan mutane, an mai da mutane kiyashi. Gara ma kiyashi wallahi ya fi mu daraja ta wani wurin. Yanzu a ce ka je ka tsare ɗa yaro wanda ko dabba ce bai kamata kai mata wannan ba. Sau nawa muna faɗa nan, ga kissa ta tabbata cewar mace ta taimaki kare ta shiga aljanna, ga wata ta illata mage ta tafi ina? Ta tafi wuta. Wadda ta shayar da karen nan ta tafi aljanna fa karuwa ce fa, yar bariki ce, amma tausayin da ta ji kawai kare ta ba wa ruwa ya sha, ta fahimci yadda take jin kishi, ita ma ta zo ta sha, karen nan ya zo yana lallagi, ta fahimci kai da matsala, abin da ya koro ni shi ya koro wannan. To su in sun ji yunwa ba sa cewa abin da ya koro su shi fa ya koro mu, ya kamata a taimake mu a tausaya mana. An samu matsala. Ku daina zalunci, ku daina cuta, ku daina mugunta, ba kyau. Allah ya shiryar. To wannan shine mafi girman abin da Allah yake so, mu kadaita shi. Wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah da bauta. Wa taqsiduhu bil ibada, a nufe shi da wannan bautar duna kullama siwa koma da bayan dukkan wani abin da yake koma da bayan Allah. Duk wani abin da in ba Allah ba ne ka watsar da shi, ka rabu da shi. Wallahi kar ka bauta masa. Wai dutse, wata tsiya, a fala ta'budu ma'ahu sanaman, malai ce kada kuskura ka bauta wa wani gunki tare da shi. Wala nabiyyan, annabawa, ba wani annabi da Allah ya ce ka bauta masa, a'a, amma za a biyayya. Wala malakan, ko kuma wani mala'ika, kar ka bauta masa. Wala hajaran, ko kuma wani dutse. Wala jinniyan, ko kuma wani aljani. Wala ghairi zalik, ko wani haka gaba ɗaya duk sun tashi daga aiki waɗannan, ba abun bauta ba, ba abun bauta ba. Ka'inan man kana, duk yanda ya kasance, to wallahi maganar bauta zero, bai sa bauta masa ba. Amma annabi kun ga ai darajarsa ta kai, balle ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai daraja ta ɗaya malam. To biyayya, biyayya ta ƙarshe, ka so shi fiye da yadda kake son uwa da uba, fiye da yadda kake son 'ya'ya, fiye da yadda kake son abun duniya, sai ka so manzon Allah haka. Amma ka zo ka ce kana bauta, har ma ka tafi abin da yake shi ba zai motsa ba sai ka motsa shi, kuma ka ce shi kake bauta. Ko kuma mutumin da yake a'a kuna tare akan wani dalili kawai shi kenan yanzu sai ka zo ya maka bokanci, amma fa zai gaya ma saɓan Allah, kuma ga wanda zaka bauta aljani zai saka ka je ka ci gaba. Duk wanda yake harkar bokanci za ku tarar da shi dama in ba sa'a ba, cikin sallolin da kake yi guda biyar to sai ya rusa ka akan wasu, sai ce banda sallar asuba, banda sallar la'asar, kuma su ne masu kaiwa aljannar ko wa sallar bardaini dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sallaci sanyaya guda biyu zai shiga aljanna. Sallar asuba da sallar la'asar su ne sanyaya guda biyu, ba a wasa da su waɗanda. Da aya ma ta zo ta yi magana, hafizu ala salawati was salatul wusta, ko ku kiyaye sallolin nan, sai ce ta tsakiya. Inda malamai suka yi saɓani akan waɗannan guda biyan ne, wai wacce ce sallah ta tsakiya? Suka ce sallar asuba ce, domin azahar da la'asar suna da yan uwan juna, magariba da isha'i suna da yan uwa, ko akwai yan uwantaka, amma asuba ce ta ware. Da hakan nan suka ce ita ce salatul wusta. Wasu malaman suka ce a'a, in aka ɗauki asuba za a iya haɗa ta da azahar, idan aka ɗauki magariba za a haɗa ta da isha, wacce ce a tsakiya a zahiri? Ce la'asar ce. To kai kayi wasa duka tun da ma malaman suka yi saɓani, ai kar kai wasa. Amma sai ka ga mutum wai ya tafi can yana shargallansa, yana chatting, yana waye, Ana hayya ala salah, hayya ala fala, har sai liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka hango su can ta bayan masallaci, su kuma suna tada sabon sahu. Ana masa kad mata sala, kad mata sala, shi ga liman. Kai hasara wallahi, babbar hasara. Allah kiyaye. To mu kwana nan, idan Allah ya kai mu mako na gaba, to sai mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya rayuwar mu albarka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tabbatar da mu akan abin da yake na daidai. Ya Ubangiji, ka dubi shugabanninmu, ka riko da hannayensu. Allah ka fahimtar da su damuwar mu, kuma ka ba su ikon maganin damuwar da ke tattare da mu, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya ka inganta lafiyar su. Da mai buƙata ta alkhairi ka biya masa, wanda da yake da wata damuwa ka yi masa maganin damuwarsa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.